Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseeran. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ƙara miƙo sallama irin ta addinin musulunci. Muna ƙara miƙa jinjina da gaisuwa bisa ga masoya masu bibiya wannan channel taku mai albarka. Alhamdulillah, har kullum wannan channel tamu muna ƙara ƙoƙarin kawo muku wato zafafan ayyuka da kuma sirrika mujarrabai da kuma magunguna wato na Islamic medicine wanda muke domin warkar al'umma da kuma taimakon al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika yau ma mun kawo wani shahararren sirri mai yi wanda duk wanda ya aikata shi ko kuma ya samu kwangilar aiki ko kuma wato malami ne aka kawo maka aiki, to insha Allah in kai mutum wannan aiki, to in Allah da ya je fara shirye-shiryen wato hayewa karagar mulki. Da haka wannan sirri wato na samun mulki ne, wanda yake son mulki ko matsayi ko wata sarauta ko muƙamin siyasa tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, ko abin da ya shafi sarauta gargajiya ko abin da ya shafi mulki na jama'a wanda yake so, to in Allah da ya aikata wannan to zai samu biyan buƙata kuma zai ji daɗin wannan sirri kuma sai ya bugo mai mana addu'a. Kana wannan shahararren sirri, sirri ne mujarrabi wanda idan mutum kafin ma mutum ya aikata shi lallai zai kirawo waya kuma ya turo abin saraka. Kana kuma muna so lallai mutum ya wanda zai aikata shi lallai ya sa mutane uku daga cikin wannan channel ɗin su shigo su yi subscribe, su yi mana liking a cikin bidiyoyinmu. Wannan shine wato sadakar wato izinin wannan aikin da za mu bayar baki ɗaya. Da haka wanda yake son wannan aiki ya mallake shi ya zamanto yana aikata shi, to da haka zai karanta wannan baiti zai karanta shi yau kafa 70,000. Kafin haka mutum zai yi alwala, zai yi sallar nafila raka'a biyu, zai karanta duk abin da ya so. Sannan ana yin ta ne da fararen kaya. Sannan mutum in ya a cikin wannan mimun ɗin da aka bubbuɗe, mutum zai rubuta wato sunansa. Yauwa, mutum zai rubuta sunansa sai a rubuta shi wannan baiti. In aka rubuta shi, in aka rubuta wannan baiti sai a rubuta shi, sai mutum ya zauna. Yauwa, mutum zai a rubuta masa wannan baiti kafa 1000, sai ya sa sunansa, kai sai ya sa shi abin ainihin mulkin da yake nema. Yauwa, sai a bashi ya sha. Sannan sai a zauna ko wanda zai yi aikin shi ya yi aikin shi kuma in ya rubuta sai ya bashi ya sha. Sai shi kuma ya zauna ya aikin, wanda zai yi aikin sai karanta shi wannan ismi kafa 70,000. Duk 10,000 mutum zai yanka rago ko sa. Yau haka za a yi, ana yankawa ana yin saraka ga mutanen gari, mutanen unguwa da abokan arziki duka za a babba su. To idan mutum aka gama wannan adadi baki ɗaya aka kammala aikin, to aikin ana iya fara shi wato ranar Juma'a, ko dai mutum ya a kammala a rana duk dai 10,000 za a yanka, ko a rana ɗaya ko a rana biyu ko a rana uku aka yanka. To idan aka kammala aikin za a yi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafa 1000. Yauwa, za a yi istighfari kafa 1000, za a hailala kafa 1000, sai a yi addu'a. Wannan kuma dama naman da an bi talakawa da abokan arziki da malamai da mutanen arziki da an babba su. To in Allah da duk wanda to shi kafin mutum ya zauna yayi wannan lazimi yayi wannan wurdin, zai sami shi wani turare mai suna Malik. Wannan cibiya mai albarka Darul Fasahati wal Hikima suke samar da wannan turare mai albarka. Da haka turaren yana suna nan wanda yake da buƙata wannan aiki, to lallai sai samu turare mai inganci a gurin wa'annan wato cibiya. Kada mutum ya siya a inda ya zamanto za a cuce shi. Yawa sai mutane su kula da yan bogi waɗanda suke sayar da turare wanda bai inganta ba. Da haka wannan turare Malik wanda yake da buƙatar sai samu wa'annan lambobi insha Allah a duk inda yake kuma za a kawo masa wannan kuma yake neman ƙarin bayani insha Allah idan ya kira to za a yi ƙoƙarin yi masa ƙarin bayani a duk inda yake insha Allah. Da haka wannan aikin haka ake aikata shi. Shi kuma ƙararramin adadin nasa yadda yake yi, ana yin lazumin wannan ismi kafa 12,000. Yau duk 1,000 za a yanka zakara ja sai a isa raka. Insha Allah buƙata za ta biya alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mulkin nan da yake nema to insha Allah tamkar ma ya samu ne, sai je fara shirye-shiryen hawa mulki.
Da haka muna godiya da goyon baya da ake ba mu a cikin wannan channel taku. Muna sallama da salati a bisa shugaba da alaye da sahabbai da wanda suka biyo addini da gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma'abocin wannan tasha, Dr. Nafi Abubakar.